كل معتدي. إذا شئتم أن تورثوا الفوز في غدي، ذروا كل شغل لامتداء محمد، فذلك منع للنجاة وما غزو. له الحق يدرى والمزيات تولم، نبي الهدى المسرى به والمكلم، محبته فوز كريم ومغنم، زمام محبه زمام مكرم، فدونكم نهج السعادات فاعتزوا. إمام الآل الأرض واضع سرهم، يسوقهم للبر في كل أمرهم، ويشفع فيهم عند شدة زورهم. زراه منيع فالعباد بأسرهم، بأبيائه يوم القيامة لوزوا. رأى كل ما أدى الإله وما أدى، وقاد الورى بالعزم والحزم للهدى. جميل المهيا باسط الكف بالجدى، زليق حسام الباس آمية الندى. فلله أو بالله يؤتي ويأخذ، أطيعه فإن الشمس في ضوئه جرت، وقد أقبل نحو الغروب فأدبرت، ولو طلب التكوير منها تكورت. زقاء أضاءت أمره فتقهقرت، عن الغرب نحو الشرق كالسهم ينفض. لقد غربت بالمعجزات فنونه، ومن بسقة في الساق فضاء جينه، ومن مجة في الربض جاش مدينه. زمام الركايا أتأكتها يمينه، بكفي حسن فيها على النهي تنبذ. أتى الناس شتى فابتغى جمع شملهم، حريصا عليهم رافعا من محلهم، رؤوفا بهم مستسهلا حمل كلهم. زرى مجده فات زرى الناس كلهم، كأنه هداهم أم مداه توقظ. هداه الهدى فاعمل به الدار تهتدي، ولا تغل في شيء وقارب وسدد، وأزره يأخذ منك في الحشر باليد. زمار الورى يامي جاه محمد، إذا لم يكن للجن والإنس منفذ. ولله عاد شده بعد نفسه، وجداده لا يرتضي عقل نفسه. ولما رأى لله خالص حرسه، غوائب بير أذعنت يوم بأسه، فكلهم هذه الجنان منجز. نهى عن هوى الدنيا وحقر أمرها، ووخام مرعاها وألقام تمرها، ونابذ بشرى أن يديرون خمرها. زكى النار قصاهم فأحمد جمرها، أسام بأيمان الملائكة يشعر.
Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
ألا فاقبلوا مني نصيحة مرشدي.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu aron lafiya da rayuwa, ya kawo mu wannan majalisi mai albarka, zama wanda aka saba yin shi a duk shekara don tunawa da ranar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Hakika wannan zama ne mai tsada, zama ne mai daraja, zama ne wanda ake neman albarkar wajen zama, zama ne wanda yin sha yana sa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ƙara jin daɗi a cikin zukatansu, kuma su yi ruko da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hore su da shi. Sannan kuma mu sani cewa ana yin wannan zama ne don a gaya mana irin halaye da ɗabi'u da abubuwan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya ga al'ummarsa a kanta, don me a ranar alkiyama ya yi alfahari da mu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Da duk bayan abin da Imam Alfazazi ya faɗa a baya, sai ce ala ɗan uwa masoyina, masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗaka ka ji, faƙabalu minni nasihatu murshidin, ka saurara ka ji nasiha daga gare ni, nasiha irin wacce za ta shiryar da duk wanda yake so ya karɓi gaskiya. In ka saurari wannan littafi da abin da na faɗa a ciki, tabbas za ka samu shiriya irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da ita. Yusihu ila irshadiha kullu muhtadin, ai duk wanda yake so ya saurari shiriya to zai karkata kunnensa Ya dinga sauraron wannan abin da nake faɗa da wannan nasiha da nake yi. Duk wanda yake so ya samu shiriya, tabbas zai tsaya ya saurare ta kuma ya samu shiriya. Daman Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sai dai mu yi fata mu zamanto daga cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana, mu zamanto daga cikin waɗanda suke jin faɗa ta masoyinmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da yake umartar mu da shi, kuma mu zamto daga cikin waɗanda za mu yi kyakkyawar ruko da wannan abu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora mu a kansa. Wannan shine baiti na farko. Na'am.
إذا شئتم أن تحرزوا الفوز في غدي.
Wane ne wanda zai karɓi wannan shiriyar? Malam ya ce duk wanda yake so ya azurta ya samu tsira a yaushe? A ranar gobe kiyama. Duk wanda yake so ya samu tsiran Allah, ya samu tsira a ranar gobe kiyama, to shine wanda zai zo ya saurari wannan abubuwa da ake gaya masa da wannan nasiha da ake masa.
ذروا كل شغل لامتداه محمد.
Ɗan uwa, ka bar kowane lamari, ka bar kowane sha'ani da kake cikinsa, ka haƙura da shi, ka bar shi, ka koma yaban manzan Allah, ka koma ka ga ya za a yi ka ga ka faɗi wani abu na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama dan ka samu tsira, kai ma ka zamanto wakilin Allah, wakilin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yabi manzan Allah, ka bar komai ka yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dan wannan tsira, dan ka samu wannan tsira. Wazaru zahiral ismi wa batina, kamar duk wani abin da kake aikatawa banza ne, bai kai komai ba in dai ka rasa manzan Allah ko baka riƙe hanyar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya dora ka akan ta ba, to wannan abun ba shi da amfani. Kai shi, kamar komai, ka dawo ka dukufa a ƙofar manzan Allah, ka yabe shi iya yabo.
فذلك منهل للنجاة ومأخذ.
Fazalika, in dai ka yabi manzan Allah, manhal, tabbas ka samu hanya dodar, kuma ka samu baiwa linnajati wacce za ka samu tsira da ita, wa ma'akazu, kuma ka samu abun riƙo wanda da ka riƙe shi ka riƙe igiyar Allah da ba za ta taɓa tsinkiya ba. Ma'ana shine ka riƙe manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, domin duk wanda ya riƙe manzan Allah to shi ya kama tudun mun tsira, amma duk wanda ya bar manzan Allah to ba wanda ya asara irinsa. Na'am.
له الحق يدرى والمزية تعلم.
Lahul haqqu yudra, ai gaskiya ba inda aka santa sai akan harshen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wal maziyatu tulamu, ita ko falala da daraja ai an santa ko a wajen manzan Allah. Ba wanda bai san ɗaukakar manzan Allah ba da falalar da matsayi da Allah subhanahu wata'ala ba manzan Allah, ba wanda bai san wannan ba. Gaskiya ko ai ta kare a harshen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
نبي الهدى المسرى به والمكلم.
Nabiyul huda, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine annabin nan na shari'a wanda idan ka riƙe shi ka shari'a. Al-musrabihi, wanda aka yi isra'i da shi, wal mukallimu, kuma wanda aka yi magana da shi, shi da Allah babu kowa a tsakaninsu, shi aka yi isra'i da shi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa, shine wanda Allah subhanahu wataala ya aiko aka yi isra'i da shi, sannan kuma aka yi mi'raji da shi. Duk wani sako na Allah, Allah aiko mala'ika Jibril yake kawo manzan Allah. Amma lokacin da Allah subhanahu wataala ya so ya ɗaukaka darajar manzan Allah, ya ɗaukaka sha'anin manzan Allah, ya nuna wa annabi abin da ba a nuna masa a baya ba, annabi ya zo da abin da ya gigita hankali da tunani, sai aka aiko mala'ika Jibril ya gayyace shi a yi tafiyan nan da shi Isra'i daga Maka zuwa Baitul Muqaddas, daga nan kuma a ji mi'raji zuwa saman duniya, sannan kuma a dawo duk a dare ɗaya, a zo a ba al'umma labari waɗanda za su cika da imani, su ƙara gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su ƙara riƙe manzan Allah, waɗanda kuma ba su da rabo sai su ƙara baɗama daji. Wannan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi wannan isra'i da shi kuma aka yi magana da shi a wannan waje. Na'am.
محبته فوز كبير ومغنم.
Mahabbatu, soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, fauzun, ita ce tsira, kabirun, tsiran kuma ita ce rabo mai girma, kuma ita ce tsira, wa maganamu, Kuma ganima ce, ma'ana riba ce za ka samu a duk lokacin da ka ji kana son manzan Allah. A duk lokacin da ka ji soyayyar annabi tana faruwa a zuciyarka, to ka sani kai ne kake rayuwa a duniya, kake cin riba. Domin soyayyar manzan Allah, babu mai son manzan Allah ya tabi. Imam Alfazazi ya gaya mana: haramun alayhin naru qalbun ahabbahu. Haram ne wuta ta ci duk cikin da ya so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wuta ba, ƙasa idan an binne ka, kai masoyin manzan Allah ne na gaske, to ƙasa ma ba za ta ci naman ka ba. Yadda aka binne ka haka za a tashe ka. Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu, ya jarrabe mu da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
زمام محبيه زمام مكرم.
Kaga alfarmar masoyan manzan Allah zimamun mukarramu, ai alfarma ce wadda take abun a girmama ta. Duk wani wanda ya samu soyayyar manzan Allah ya zama wajibi a girmama shi. Shi yasa za ka ga magabata idan suka ga duk wanda ya zo wajen maulidin manzan Allah ya ce mai girma ne, domin bai zo ba sai dan yana son manzan Allah. Da babu soyayyar annabi a zuciyar shi, wallahi ba zai zo ba. Ba shi ba ma, baban shi ma ba zai zo ba. To amma soyayyar manzan Allah ta kawo shi. To wannan alfarmar da ta cika a zuciyar shi ta san manzan Allah, to ta zama wajibi a ga wannan darajar da alfarmar. Saboda haka shi yasa duk wanda ya zo majalisi na manzan Allah sallallahu, to mai girma ne, kuma dan yana son annabi ne ya zo wannan wajen, to abun a girmama shi ne. Babu ƙarami a majalisin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama.
فدونكم نهج السعادة فاعتزوا.
Fadunakum, kaga rashin kama wannan, ka kama wannan hanya ta soyayyar manzan Allah, nahju sa'adati, ita ce shine tafarkin tsira, fahtazu, to lallai ku karkata zuwa gare shi, kuma ku kama shi, ku yi riko da shi, za ku rabauta a duniya, za ku rabauta a ranar gobe kiyama. Allah ka rabautar da mu da samun soyayyar manzan Allah.
إمام لأهل الأرض واضع إسرهم.
Imamu, shi manzan Allah jagora ne li ahli al-ardi, ga halittar da take rayuwa a doron ƙasa, wadi'u isrihim, shine mai ɗauke musu dukkanin wani nauyi da wahala. Shine inda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagoran halitta baki ɗaya, kuma shine mai ɗauke musu duk wani nauyi da wahala da za ta same su a nan duniya, kuma ta same su a ranar gobe kiyama. Kai dai dogara ga manzon Allah, za ka ga yadda annabi zai maka rana. Saboda haka duk abin da kake nema, nemar shi a wajen manzan Allah, kamar yadda za mu ji a nan gaba.
يسوقهم للبر في كل أمرهم.
Saboda me wai ya suquhum lil birri? Domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana kora mutane ne lil birri, ga dukkanin abin da yake na nagarta, duk abin da yake na nagarta, fi kulli amrihim, a cikin dukkanin al'amuransu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana dora su ne zuwa abin da ya fi musu matsayi da daraja da samun nagarta a rayuwar duniya da rayuwar gobe kiyama. Fi kulli amrihim, a cikin dukkanin al'amuransu. Kuma shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda kowa da kowa ya san manzan Allah, kuma manzan Allah shine ko ba kowa san shi ba. Muhammadun lam ya'rifu ghayru ilahihi, annabi ba wanda ya san shi sai shugaba, sai Ubangiji subhanahu wataala. Amma shi ba wani mahaluki da bai san manzan Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ba kai dan adam ba, da tsuntsu da dabba da duk wani sandararren abu sun san manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Jamada ta hadal kauni tadri muhammada, sandararrun abubuwa masu san waye manzan Allah. Haka kuma tsuntsaye sun san manzan Allah. Akwai lokacin da annabi aka ce yana majalisinsa a zaune, kurciya ko tsuntsuwa ɗauke masa ‘'ya'yansa, sabuwar kyankyasa, ya kawo ƙara wajen manzan Allah don ya samu mai tsira, ya samu abin da yake nema, a dawo masa da alherin da aka kwashe masa. Ta zo kan manzan Allah, annabi yana zaune, ta buga fuka-fukai, ta buga fuka-fukai, ta buga fuka-fukai. Annabi ya ɗaga kai ya kalle ta, ya ce: "Kai, wane ne ya kwashe mu wannan tsuntsuwar ‘'ya'yanta?" To sabon manzan Allah babu munafurci, babu ɓoye-ɓoye, sai ya ce: "Ni ne ya Rasulallah." Ya ce: "To a maida mata kayanta." Cin haka ta sake buga fuka-fukanta, ta yi godiya ga manzan Allah, ta koma, kuma aka maida mata kayanta. Kaga ashe a halitta babu halitta da bata san manzan Allah ba. Duk abin da ya dame ka, to sha ƙofar gidan manzan Allah, in ka je nan wallahi ka tsira. Duk abin da zaka faɗa kuma annabi ya ji, kuma idan ya shige ma a gaba wajen Allah, Allah zai maka. Allah ne ya faɗa a Qur'ani: walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka Fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. To Allah subhanahu wataala yayi mana arzikin san manzon Allah da kuma bin umarninsa da kwaikwaita abin da ya dora mu a kansa. Na'am.
ويشفع فيهم عند شدة زؤرهم.
Wa yashfa'u fihim, annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai yi ceto a cikin dukkanin wata halitta inda shiddati zu'rihim, lokacin da suka shiga cikin tsananin bakin ciki da tashin hankali da damuwa, to annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai ba da mafita a ciki. Domin me? Idan ka karanta ko malamai suna faɗa yadda za a tashi alkiyama, kowa zai tashi cikin firgici da razani, amma masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, kuma ya samu tsira a wajen masoyin manzan Allah sallallahu ta'ala. Duk wata wahala da za a shiga shi babu komai. Kuma ka tuna an gaya mana idan aka sha ka a kabari aka binne, lokacin da wanda suka binne ka suka tafi, ba wanda za a tambaye ka farko sai manzan Allah. Ana tambaye ka ka ba da ansa, ya ce wannan namu ne, namnau matal arusi, yi bacci bacci irin na ango daren farko, wanda ba mai tashin shi sai wanda ya fi son shi, ba wanda zai tashe shi a wannan ranar in ba matar shi ba, domin ita ta fi son sa a wannan lokacin. Saboda haka ba mai tashin sa sai wannan. To in ka je wa Allah da manzan Allah, to ruwa ta sha. Ka yi sallah, ka yi salati, ka bi manzan Allah sau da kafa bakin iyawarka, kuma ka je wa Allah da manzan Allah, ai kai ba mara, ba wanda ya rabauta irin ka, sai wanda ya zo da irin abin da ka je da shi. Allah ya azurta mu da san manzan Allah. Na'am.
الله منيع فالعباد بأسرهم.
Kariyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da zai ba halitta mani'un, ai mai yawa ce, fal ibadu bi asrihim, dukkanin halitta baki ɗayansu gaba ɗayansu kariyar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai ba su a wannan kariya ce wadda ba ta da misali, ba ta da misali. Za a tashi alkiyama ba wanda zai iya dosar Allah, ba wanda zai iya daga kan sai kalli na kusa da shi, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a gaban Allah. Sai manzan Allah ya je ya yi magana, Allah ya yadda za a awon lada da alaki, sannan za ka samu sawaba. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce shi wa ma arsalnaka illa min rahmatan lil alamin, rahama ne kai ya rasulullah gaba ɗaya ga halittar Allah. Ba dan manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ai da kowa na cikin imuwa, da a yanzu haka kowa bai san kansa ba. Da Allah ya yi halitta a wannan lokacin ba dan manzan Allah, da ba za a san kowa ba, kowa ba zai san me yake ciki ba. Allah ya kare mu. Na'am.
بأفيائه يوم القيامة لوذ.
Ai luwazun, halittar Allah baki ɗaya masu fakewa ne bi abu ya'ihi, da inuwar nan ta manzan Allah, yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Babu wata mafaka a ranar alkiyama, mafaka ɗaya ce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma kuma ya faɗa idan an tashi alkiyama rana za ta yi ƙasa ƙasa, tsakaninta da mutum bai wuce ɗani ɗaya ba, kwanya tana tafarfasa, kowa guminsa ya shanye shi, sai wanda ba sa cikin wannan wahalar daga waɗanda suke ƙarƙashin inuwa al'arshin Ubangiji, sai waɗanda suke ƙarƙashin liwa'ul hamdi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Adam wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyamati wala fakhara. Tun daga kan Annabi Adamu har na ƙarshen halitta da Allah subhanahu wataala ya halitta suna ƙarƙashin liwa'ul hamdi ranar alkiyama. Annabi ya ce na faɗa ne ba dan in yi alfahari ba, dan in gaya muku ku gane wane ne manzon Allah, ku gane wane ne rasulullahi. To dukkanin halitta luwazun bi afyaihi yawmal qiyamati, masu fakewa ne a inuwar manzon Allah ranar alkiyama.
رأى كل ما حد الإله وما أدى.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ra'a, ya kiyaye kullama haddal ilahu, dukkanin abin da Allah subhanahu wataala ya iyakanta masa, wa ma'ada, wallahi bai ƙetare kowanne ba. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya iyakanta, manzon Allah ce nan ne wajen, to iya nan manzon Allah ya tsaya, bai ƙetara ba. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya bashi na doka kuma ya kiyaye. Saboda haka rasulun ma a saƙar rabbu, shi manzo ne wanda da ɗai bai taɓa saɓa wa ubangijinsa ba, bai taɓa saɓan Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka ra'a kullama haddal ilahu wa ma ada, ya kiyaye dukkanin abin da Allah ya iyakanta masa kuma bai ƙetare inda Allah ya iyakanta masa ba.
وقاد الورى بالعزم والحزم للهدى.
Wa qadal wara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci halitta kakaf, Ya jata bil azmi, da ƙarfin niyya, da ƙarfin aniya, wal Hazmi, da kuma himma, lil huda, zuwa shari'a. Gaba ɗaya suna so ba sa so, Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya dinga jan su, yana nuna musu alkhairi, yana nuna musu shari'a. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja wannan halitta.
Jamilul mahayya basidul kaffi bil jada.
Shi fa manzo Allah, in baka san shi ba, jamilul muhayya shine mai kyakkyawan fuskan nan, basidul kafi, mai yalwata fi hissan wa ma'anan. Annabi mai ungwa ne, annabi baya rawa. Annabi duk abin da ka gani a wajen shi kace kana so, to ya zama naka daga rana. Duk abin da ka gani a wajen shi kana so, to ya zama naka. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, aka kawo masa kyautar riga mai kyau wanda zai dinga taron baki da ita. Ya shiga gida ya sa, yana jin daɗi, ya fito ya zauna. Ɗaya daga cikin sahabban sai ya rago ya ce, ya Rasulullahi, wannan rigar ta jikinka ta burge ni. Ya ce, kana so? Ya ce, ina so. Ce, to ina zuwa. Kawai ya shiga gida ya ciro ta, ya zo ya miƙa masa. Sahabbai aka haushi da faɗa, ce, ba ku gane abin da na gane ba. Abin da ya sa na karɓe ta, so nake idan Allah subhanahu wata'ala kaddara ajali na, abin likafani da ita. In na je wa Allah da wannan, to ni ma na tsira, shine manufata. Shikenan. To duk abin da yake na annabi na bayan Allah ne, sai dai in baka ce kana so ba. Kuma ko baka ce kana so ba, annabi in ya kula akwai buƙata sai ya ɗauka ya baka. Wata rana an kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kyautar ruguna, wata tana cike da ado da zinare a jikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya hana namiji ya amfani da abin da yake mai zinare. Sai ya tattare, sai ya ba Sayyidina Ali ɗaya, ya ba Sayyidina Umar ɗaya. Shi Sayyidina Ali ana kai masa sai ya kai kasuwa ya sayar. Sayyidina Umar shi kuma sai hankalinsa ya tashi, ya ce, ya abin da annabi ya ce baya so, ni kuma ya kawo min? Ya je tambaya. Shi ko Sayyidina Ali tuni ya gane me ake nufi, sai da kai buƙatar ka da kuɗin. Sai da ya je tambaya, annabi ya ce, ai da mun ba na baka ne dan ka sa ba, na baka ne ka saida ka yi buƙata da kuɗin. Shikenan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su kafi, mai kyauta ne, mai yalwar tafi ne manzo Allah. Bil jada, ai mai ungwale.
Zaliqu husamil ba'si hamiyadin nada.
Zaliku husamil basi hami yadin nada, ai kaifin takobi na manza Allah sallallahu alaihi wasallama mai kaiwa ne hami yadin nada, duk inda ya kai ga wanda yake baya son Allah, to takobin manza Allah mai kaiwa gare shi ne dan ya yaƙe shi, ko dai ya dawo ya bi Allah, ko kuma a raba shi da rayuwar duniya. To haka zaliku kaifin takobin manzan Allah, ai kaifin takobin manzan Allah hasimun ga yawo jini na wuce ne. Basi duk wata damuwa manzan Allah zai tafiyar da ita da wannan takobin nasa. Falillahi aw fillahi yu'ti wa ya'khudhu, falillahi aw fillahi yu'ti wa ya'khudhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya ba da wani abu, baya karɓar wani abu sai dan Allah. Duk abin da Allah annabi zai bayar, zai bayar ne dan Allah. Duk abin da kuma zai hana ko ya karɓa, zai karɓa ne dan Allah. Shine abin da mi'alar ya gaya mana, wa an yuhibba lillahi wa yu'tiya lillahi wa yaghdaba lillahi. Dukka dai duk abin da za a yi dan Allah manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yin sa.
Adi'u fa inna shamsa fi daw'ihi jarat.
Dan uwa, shi wannan annabin da nake gaya maka, in ma duk baka gane shi ba, to ba dai ana gaya ma shi ba, to a ihu kawai kai biyayya gare shi. Fa inna shamsa, domin cewa rana da kake gani a sama, fi dau'ihi jarat, ai bata gudana ba sai a cikin biyayya ga manzon Allah. Rana kanta biyayya take ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Wa qad aqbalat nahwa al-ghurubi fa adbarat.
Saboda me aka faɗi haka? Gata wa qad aqbalat nahwal gurubi, gashi rana ta tafi za ta faɗi, ko ma a ce ta faɗi, fa adbarat, sai gata ta dawo. Ranar ta faɗi, amma saboda annabi ya ce ta dawo, kuma ta dawo saboda biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce wata rana ne an fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an yi abubuwa an gaji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa kansa mai albarka akan cinye Sayyidina Ali, sai idan manzon Allah ya rufe, amma za a ce bacci ba, sai idan manzon Allah ya rufe. Yana nan, yana nan, yana nan, lokacin sallar la'asar yayi, Sayyidina Ali bai sallar la'asar ba. Aka zo aka rabo, aka ce ya Ali, lokacin sallah ya ce ku je ku yi sallah, ku je ku yi ibada, ni ma nan wata ibada nake, ibada nake yi ni ma. Da bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana nan, ana nan, ana nan, can manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya farka. Da ya farka, yan mu ga yadda za a yi, ana nan kuma ya ka ce ya Rasulullahi, Aliyu bai fa sallar la'asar ba. Shi annabi bai tambaya ba an yi sallah ko ba, ya san za a yi. Sai suka ce ai ya Rasulullahi, Ali ba bai yi sallar la'asar ba. Ne ce Ali ba kai sallar la'asar ba? Ce ƙwarai ku ya Rasulullahi. Kawai sai aka ce ranar ta dawo daidai lokacin sallar la'asar, aka tsaida ta anan, aka ce Ali ya tashi yi sallah, ba zai yi qaza'i ba, saboda me? Shi ma yana cikin wata ibadar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Hidimar manzan Allah ibada ce ga Allah, ibada ce ga Allah, saboda manzan Allah subhanahu wataala ma faɗa cikin Alqur'ani: ya allazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Tunda har annabi ya kira Ali ya ce aje mun cinye kai in dore mata in yi matashi da ita, to ibada ce. Saboda haka sai da Ali ya ci gaba da kula da manzan Allah da hidima ga manzan Allah, su kuma suka yi ibada su suka dawo, aka yi rana biyu. Me za mu ji a gaba?
ولو طلب التكوير منها تكورت.
Walau Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya buƙaci ranar ta tsaya, ba za a yi daren ba a rannan, da ba za a yi ba. Walau ɗalabar takawira, da ya buƙaci ta tsaya har abada ma kai ba za a yi dare ba, to da ba za a yi ba. Shine walau ɗalabar takawira min ha takawwarat, da ya buƙaci ta zauna haka ba za a yi daren ba a rannan, da ba za a yi daren ba. Haka Allah zai bi manzan Allah abin da yake so. To dan dai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda aka gaya mana a baya, ra'a kullama hadal ilahu wa ma ada, ya tsaya a iya inda Allah subhanahu wataala ya tsaye da shi, bai ƙetare iyaka ba. Wannan hurumi ne na Allah, amma ya nema a wajen Allah, Allah kuma ya yi masa, saboda Sayyidina Ali kai qaza'in sallah. Da ya buƙaci ta zauna a haka kuma da ta zauna, saboda matsayinsa a gun Allah.
زكاء أطاعته أمره فتقهقرت.
Zuka'un, ita wannan rana, a ƙa'at amrahu, ta yi biyayya ga umarnin manzan Allah, fata ƙahƙarat, sai ga ta tana dawowa da baya da baya, ta yi rubos. Da ta tafi da gaba za ta faɗi, amma manzan Allah na cewa ta dawo, kuma haka Allah subhanahu wataala ba ta dama, aka ce ta dawo din inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, a gama buƙatar da za a iya so ta koma kuma ta faɗa. In ba manzan Allah ba wa aka taɓa mai haka? Babu, sai annabi.
عن الغرب نحو الشرق كالسهم ينفذ.
Anil garbi, ta dawo daga faduwar da ta tafi za ta yi, na hawa sharki, ta dawo ɓangaren gabas. Daga yamma, daga gabas take fitowa ta yamma, sai ga ta ta tafi za ta faɗin, an ce ta dawo, ba a yadda ta faɗin ba a wannan lokacin, ta dawo ɓangaren gabas, ta yo baya, ka sami yunfazu, kai ka ce kibiya ce lokacin da aka harba ta, haka aka ga ta dawo. An fara ganin alamar dare yayi, amma sai gashi ta dawo, kai ka ce kibiya ce wacce aka harba ta. Na'am.
لقد غربت في المعجزات فنونه.
Laqad garubat fil mu'jizati fununuhu, ay mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, gharbat, ta bakuntar, ma'ana ta ɗimautar da hankali da tunani. Mu'jizar da Allah ba manzon Allah, ai ta tafiyar da duk hankalin mai hankali, ta ɗimautar da tunanin mai tunani, kawai dole sai dai mutum ya sallama. Shine laqad garabat fil mu'jizati fununuhu, kala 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 kalar mu'jizar da Allah ba manzon Allah ta ɗimautar da tunani, kuma ba irin abin da tunani ya sani ne ba.
ومن بسقة في الساء فاض أجينه.
In baka san mu'jizar ba, ga ta za a fara gaya maka. Yace fa min basqatin fisa'i fada ajinu, tofin yawu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a alkamar da bata wuce kwano ɗaya ba, fada ajinu, sai ga kullun na ƙara kumbura, ana ɗiba maimakon ya ragu ƙaruwa yake yi, saboda yawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shiga ciki. A ina? Lokacin da aka tafi yaƙi, yaƙin Khandaku, aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ana haƙa wannan ramin, sai da Jabiru ya ga duwatsu a cikin manzo Allah, ce me nake gani can? Ce yau ai manzo Allah kwana uku ba a ci abinci ba. Haka ya zage jiki ya tafi gida, yake tambayar matar shi akwai abincin da za a dafa yau? Manzo Allah bai ce, ta ce ai babu.
Sai ɗan wannan ramammiyar akuyar, sai kuma wannan ɗan abincin da yara za su ci. A ƙyale su, a dafa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka yanka akuya, aka shirya abinci, aka ce aka aika yaro ya gaya wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da ɗan zamo jiki da ɗan mutane guda biyu a zo a ci abinci a gidan Sayyidina Jabiru. Aka gaya wa manzan Allah, annabi ya ce a Jabiru haka yi mana, to a gaya wa al'umma gaba ɗaya su aje kayan aiki a zo a tafi gidan Jabiru a ci abinci. Dan aike ya ji an kwalla shela, ya ce ya Rasulallah, ya in gaya ma daga kai ba sai mutum biyu. Annabi ya ce a ƙara faɗa kowa ya aje kayan aiki a to a tafi gidan Sayyidina Jabiru, amma a je a gaya musu kar a sauke tukunya sai annabi ya zo. Haka aka je aka gaya musu. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je kan tukunya, ya motsa bakinsa, ya faɗa abin da Allah ya sa zai faɗa, ya tofa a wannan tukunya, ya ce a nemo 'yan aiki. Aka ta yin gurasa ana cin abinci sai da kowa ya ci wannan abincin ya bari. A wani kaulin ma malamai suka ce wannan abincin annabi ce in dai ba a sauke wannan tukunyar daga kan murhu ba to ba za a daina ɗaukan abinci ba, kuma a dafe lafiyayye ba ya yi sanyi ba, a ɗumame kullum da zafi za a ɗauka. Haka har annabi ya bar duniya ana ɗaukan abinci a wannan tukunya saboda mu'jizar manzon Allah. Har sayyidina Abubakar ya bar duniya ana ɗaukan abinci a wannan tukunya. Har Sayyidina Umar ya bar duniya ana ɗaukan abinci a wannan tukunyar. Sai a zamanin Sayyidina Usman da yaƙoƙi suka yi yawa aka kaɗe wannan tukunyar. Malamai suka ce da ba a sauke ta ba, da ba ta faɗi ba, har a tashi alƙiyama ba za a daina ɗaukan abinci a wannan tukunyar ba, saboda me? Mu'jizar manzan Allah. Kai a gaya ma mai wannan kuma a barka a baya wajen son sa, har ka yadda dan uwa.
Wa min majjatin fi rabbi jasha ma'inu.
Wa min majjatin fi rabbi jasha ma'inu, daga kurkurar baki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a rijiya ya tofa, an tafi shi ma yaƙi, aka samu rijiya babu ruwa, sahabbai suka kawo kuka, babu ruwa ya Rasulullahi, amma ga rijiya mun samu, amma ruwan ta ɗan kaɗan ne, ana ganin ƙyallin ruwa, ana ganin kuma ƙasa, in an fara amfani da ita ba inda za a je wannan ruwan zai ƙare. Annabi ya ce a zura guga a ɗebo ruwan. Aka ɗebo ruwan, annabi ya sa a bakinsa ya kurkura, ya maida a cikin gugan, ya ce a maida cikin rijiyar. Ana yin haka kawai sai ba ga ruwa ya yo sama ba, kowa ya ci gaba da ɗiba, kuma rijiyar ta zauna a haka, aka ci gaba da kamfata ana buƙata da ita. Min majjatin firrabdi jasha ma'inu, ruwan ya zo kuma ya zama na daɗi kuma ya yo sama, aka dinga ɗiba saboda albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jizar manzan Allah.
Zimamun rakaya at aqatha yaminu.
Zimamun rakaya ai ruwan da yake ɗan kaɗan a cikin rijiyoyi, a ƙasa yaminu, damar manzan Allah ta raya waɗannan rijiyoyin, duk sun zama masu ruwa a cikinsu. Aka ce wannan kuma Zaidu bin Harisata shine bayan ya musulunta ya zo yake kawo kuka wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, idan lokacin bazara yayi, lokacin zafi yayi, gari yayi zafi, rijiyarmu ko rijiyoyinmu ruwan cikinsa yana zulaliya tunda a tudu muke, yana dawowa kwarin waɗancan waɗanda musu musulunta ba, ba zai yi ba mu kwashi kaskanci ya Rasulullahi. Annabi ya ce ya kake so a yi? Ya ce a taimake mu. Ana neman taimakon manzan Allah. Ya ce a taimake mu. Annabi ya ɗau saƙon kwani guda bakwai, ya ce ga waɗannan, ka je waɗannan rijiya taka, kowace tsakuwa ɗaya ka ce bismillah ka jefa, bismillah ka jefa, duk rijiyoyin za su kawo ruwa. Sai da zai je ya yi abin da manzan Allah ya sa shi, duk rijiyoyi suka kawo ruwa da albarkan manzan Allah, kuma dan a nuna ne mu'jizar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi kaffi Hasan, da cikin tafi na tsakon kwani, fiha anin na'i tumbazu, gashi saboda an kawo, saboda nisan da suka yi aka kawo kuka wajen manzan Allah, su kuma suka ji ga saƙon manzan Allah, annabi ne ce ayi haka, sai suka ce to mu ma bara mu zo inda manzan Allah yake, bara mu ƙara matsawa kusa da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haka suka yunkuro suka fito daga wannan rijiyar suka yi sama saboda albarkar mai tsakon kwanin da suka hau kan tafin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama.
Atan nasa shatta fabtaga jam'a shamlihim.
Atan nasa, Annabi ya zo mutane ko lokacin da Allah ya aiko anzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mutane shatta da mabambantan zukata, ba wanda yake tausayin wani, ba wanda yake jin kan wani. Duk abin da ka gani a wajen wani in ka ji kana so saboda zalunci sai ka karɓe masa. A wannan halin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tadda al'umma fabta ga jam'a shamlahu. Haka Annabi ya tsaya ya nace ya mai da hankali wajen ya ga ya haɗa zukatan sun zama zuciya ta abu ɗaya. Abin da kake so zaka so ma wannan, zaka so ma wancan, zaka so ma wancan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa kan wannan al'ummatai da ya zo ya tadda su. Harisan alaihim rafi'an min mahallihim, harisan alaihim yana mai kwaɗaitan musu alheri, rafi'an yana mai ɗauke musu dukkanin wata wahala an mahallihim daga dukkanin abin da ya zama nauyi a kansu da damuwa da kunci da bakin ciki. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama. Dan kuma Allah ya gaya mana a Qur'ani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum harisun alaikum, mai kwaɗayin ya ga ya shiryar da ku ne zuwa nagarta da alkhairi da samun tsira da daraja da falalar Allah subhanahu wa ta'ala.
رؤوفا بهم مستسهلا حمل كلهم.
Ra'ufan mai tsananin jin kai ne ga halitta, mustashilan hamla kallihim, duk wani nauyi da ya hau kansu Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum kokarinsa ya sauƙaƙa musu wannan nauyace-nauyacen da yake kansu saboda tausayawar manzon Allah.
زرى مجده فاتت زرى الناس كلهم.
Ai ɗaukakar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fatat zuran nasi kullum, ta fifici duk wata ɗaukaka ta wani mahaluki a doron ƙasa, duniya da lahira, dan manzan Allah aka yi ta, kuma dan a nuna matsayi da martaba da daraja ta manzan Allah aka yi wannan abu. Saboda haka matsayin manzan Allah ya fifici matsayin kowane mahaluki da Allah subhanahu wataala ya yi.
كأن خطاهم أم مداه توخذ.
Ka anna khutahu, kai ka ce daraja da matsayi da Allah ya ba wa sauran annabawa, kai ka ce daga takun manzan Allah aka dinga samo musu wannan matsayai da darajoji da suke samu. Matsayin da suke samu da darajar da suke samu, kai ka ce daga na manzan Allah ne ake kamfatowa ake san musu, kamar san musu ne ake yi. Duk wata baiwa da wata matsayi da wata daraja da wata mu'jiza da kaga wani annabi sallallahu alaihi wani annabi daga cikin annabawa yana da ita, to daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu'jizarsa fa mu'jizatu faqat kullu mu'jizatin, mu'jizar manzan Allah ta fifici mu'jizar kowane manzan, kowane annabi na Allah. Saboda haka zaka ga matsayan annabawan kai ka ce daga matsayin annabi ake dan yagowa sai a dan ya fita musu. Na'am.
هداه الهدى فعمل به الدهر تهتدي.
Hudahu, shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, huda ita ce shiriya. Shiriyar wadda manzan Allah ya zo da ita, to ita ce shiriya. Man tamassaka biha, duk wanda ya riko da ita naja, to wannan shi ya tsira. Kuma wanda ya riko da ita, to shi ya riko da igiyar da ba za ta taba tsinkewa ba. Fa amal bihi da'ara ta tadi, to kai aiki da ita tsawon rayuwarka. Wannan shiriya ta manzan Allah ta tadi, wallahi za ka shirya. In dai ka riƙe shiriyar manzan Allah, to kai ne shiryayye, kuma za ka samu shiriya a gun Allah subhanahu wata'ala.
ولا تغل في شيء وقارب وسدد.
Wala tagalu fi shay'in, kada ka wuce gona da iri a cikin duk abin da za ka yi. Kada ka wuce gona da iri a cikin duk abin da za ka yi. Allah subhanahu wata'ala shi kadai ake bauta ma, ba a ce ka bauta wa wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana neman albarkarsa. Iya abin da Allah subhanahu wata'ala ya zira a zuciyarka na ganin girman manzan Allah da darajar manzan Allah a cikin zuciyarka, gwargwadon yadda za ka nema a wajensa. Amma an ce a zamanin yanzu akwai waɗanda suke cewa ai ba ma sa nema a wajen manzan Allah, wal iyazu billahi. Mu dai muna nan mun fake a ƙofar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ko mun fake a ƙofar bayin Allah wanda suka ɗamfara da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Domin kai ka san a halitta, kai ka san a halitta network network ne, ƙarfi ƙarfi ne. Kai in kaga wani ka san ya fi ka san manzan Allah, kuma abin da ya a harkar a janibin manzan Allah kai baka yi ba, wani naka bai yi ba, a dangin ku duka, a kabilar ku, a ƙasar ku, a garin ku ma ba a yi ba. To me zai hana ka je ka fake shi ma a inuwarsa, he ƙara ka gaba, shi ma na gaban ya ƙara ka gaba, shi ma na gaban ya ƙara ka gaba, haka je wajen manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To mu muna nan mun fake a katarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولا تغل في شيء وقارب وسدد.
Wala tagalu, kada ka wuce gona, fi shayin, a cikin komai, wa qarib, amma ka kusaci manzan Allah, wa saddid, kuma ka daidaita, ka yi abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka da shi, ka yi abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora ka akan shi, ka yi abin da annabi in ya ga kayi ko ya ji labarin kayi zai yi farin ciki da shi. Kar ka yi abin da za ka ja ma kanka zagi, ka ja wa magabatan ka zagi a cikin dukkanin al'amari. Wa saddid wa qaribi, ka yi daidai, ka kwatanta irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora al'ummarsa a kai, kuma ka tsaya ka daidaita, ka yi abin da za a ce Alasan barka. Na'am.
وأزره يأخذ منك في الحشر باليد.
Wa azirhu ya akhuz minka bil yadi fil hashr. Kaga girman manzan Allah, ka girmama manzan Allah, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Kaga girman manzan Allah, kaga darajarsa a cikin zuciyarka. Wallahi idan kaga haka, ya akhuz bil yadi, annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi riko da hannunka fil hashr, a ranar alkiyama. Annabi ba zai barka ba, wallahi sai ya tsallakar da kai. Ba zai bari ka wulaƙanta ba, ba zai bari ka tozarta ba, sai ya ɗauke ka ya kai ka ga tudun mun tsira a ranar gobe alkiyama. A ranar gobe alkiyama annabi ba zai barka ba, sai ya tsallakar da kai. To Allah subhanahu wataala ka jarrabe mu da san annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tsayawa kan abin da ya umarce mu da shi.
زمار الورى يهميه جاه محمد.
Zimarul wara, alkawarin da halittar nan ta yi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tsananin soyayya da suke nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi wannan abin da suka wa manzan Allah, annabi ba zai bashe ta ba a haka ba, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu alfarmarsa a wajen Allah, alfarmarsa a wajen Allah, domin sai ya ceci duk ina shi ina shi wanda suka so shi, suka ƙaunace shi, suka yi dansa, suka nema dansa, kuma suka aikata dansa, kuma suka bari dansa. Duk abin da ka yi wa annabi dan alfarmarsa, to kai ma sai kaga wannan alfarmar ta manzan Allah za ta shafe ka a ranar gobe alkiyama. Na'am.
إذا لم يكن للجن والإنس منفذ.
Idza lam yakun manfazun lil jinni wal insi yawm al qiyamati, a lokacin da mutum da aljan ba su da mafita a ranar alkiyama, ba ka da wata matsera, ba ka da wata mafaka, ba ka da inda za ka je, to a wannan lokacin kai kuma za ka ga alfarman manzan Allah. Abin da kai masa a nan duniya, to ba zai ƙyale ka ba a ranar lahira, sai ya ma sakayya a kansa. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yi saboda manzan Allah, ka yi dan Allah, ka yi dan manzan Allah, kuma ka nemi annabi ya fi ka yaba wannan abin da ka yi, kai kuma za ka ga abin da annabi zai ma a ranar gobe alkiyama.
ولله أحد شده بعد نفسه.
Walillahi ahdun, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya bar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan alƙawarin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙa, ahadu shaddahu ba'da nafsihi. Duk wani alƙawari da aka yi na biyayya ga Allah, biyayya ga manzan Allah, bayan ya safarkwace, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya daure shi tamau, ya sake ban mana shi tam a miƙe a daidai, ba duk bautar gumakan da aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ban mu ba sai da ya ban mu alama hajjatul baida, laila haka nahariha la yazigu ana illa halik. Annabi sai da ya ban mu akan tafarki madaidaici, ya tabbatar mana da duk abin da ya safarkwace bayan da an zo ana bautawa su Lata da Uzza da Hubal da wane ne da wacece da wacece, duk annabi sallallahu alaihi wasallama ya ruguza wannan abun, ya zo ya dawo mana da alkawarin da aka riƙa tun kafin halitta cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Na'am.
وجدده لا يرتضي عقد نفسه.
Wajaddadahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sabunta shi, la yartadi aqda nakasihi, ba zai yadda a warware shi ba bayan an sake kulla shi. Manzo Allah bai yadda ba a warware wannan alkawarin ba na bautar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya jaddada mana, ya sabunta mana addinin Allah, kuma ya dora mu ya ban mu akan sa, har ya gaya mana cewa ya bar mana abubuwa guda biyu, ba za mu bata ba matuƙar mun yi riko da su: kitabullahi wa sunnatu rasulillahi. Ya bar mana alqur'ani, ya bar mana hadisansa, maganganunsa. Kuma daman fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allahi war rasul. Duk abin da ya shige muku duhu, kuka rasa mafita a cikin sa, to ku duba alqur'ani. In ba ku gani a alqur'ani ba, ilimin ku da Da abin da kuka fahimta na Alqur'ani bai kai ku gano ba, to ku duba maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin fassara suke yi game ga Alqur'ani. Na'am.
ولما رأت لله خالص حرفه.
Hardihi walamma ra'at zawaibu fihirin, walamma ra'at zawa'ir fihirin, lokacin da shugabanni sarakuna na Qurayshawa suka ga wannan shugabanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lillahi khalisa irsihi, suka ga duk abin da annabi yake yana yi ne dan Allah, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yana yi ne dan Allah. Lokacin da suka ga haka, az'anat yawma ba'sihi, az'anat yawma ba'sihi, sai suka rankwafa, suka sankuya, suka sallama ranar da Allah subhanahu wataala ya aiko shi a matsayin annabi. Daman sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun a kuruciyarsa, tun a tasawarsa, ba su ga yana aikata wani abin da ba shi kenan ba. Duk abin da suka yi na kuruciya su da yarinta a zamanin su, to ba su ga annabi yana yi ba. Su da kansu kuma suka tsarkake manzo Allah, suka sa masa suna Aminul Lahi. Su da kansu suka sa masa wannan suna, har ma suka shugabantar da shi lokacin da suna rikicinsu wajen ɗora Hajar Aswad a inda yake. Suna ta rigima, wannan ta ce mu za mu ɗora, wannan ta ce mu za mu ɗora, wannan ta ce mu za mu ɗora. Sai suka ce kai, mu bar wannan abun, awwal dakhilin bil babi, duk wanda ya fara shigowa ta wannan ƙofa, ya shigo Ka'aba, ya shigo harami, to shi zai mana hukunci. Suna nan kuwa kawai sai ga manzon Allah ya zo. Su da kansu suka ce radina bil amin, mun yadda da amintacce mana hukunci. Annabi na zuwa sai suka gaya masa abin da ya faru. Mu mun ce mu za mu dora, waɗannan sun ce su za su dora, waɗannan ya ce a to wannan ai abu ne mai sauƙi. Sai ya cire mayafinsa mai albarka ya shimfiɗa a ƙasa, ya ɗauko Hajar al-Aswad shi kaɗai ya ɗora akan mayafin, ya ce to ku ku kama nan, kuma ku kama nan, kuma ku kama nan, to ku ɗago. Aka ɗago, sai da aka zo daidai inda Hajar al-Aswad yake, sai ya ɗauka da hannunsa mai albarka shi kaɗai sai ya sa. Suka ce mun yadda, wannan hukunci ya yi daidai. To tun a wannan lokacin da suka ga Allah ya aiko shi, sai suka miƙa wuya.
فكلهم ماضي الجنان منجز.
Fa kulluhum, dukkaninsu, madil jinani, ai soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta cika zuciyarsu, munajjazu, ita ce a bazzartarwa. Soyayyar manzan Allah, duk da suka ga irin waɗannan abubuwan sun faru tun a tasowar manzan Allah da bayan Allah ya aiko shi, kawai ana aiko shi annabi suka ce mun yadda, sami'na wa dana, shikenan suka huta, shikenan suka huta saboda tsananin soyayyar su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
نهى عن هوى الدنيا وحقر أمرها.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama naha, yayi hani, an hawa duniya, daga son duniya, wa haƙƙara amraha, ya wulaƙanta lamarin duniya. Ba mai son duniya sai wanda yake, wanda ba wanda duniya za ta shiga gaban sai zama shi yake so, sai wanda ba shi da rabo a wajen Allah, sai wanda ba shi da rabo a wajen Allah. Domin duniya ba komai bace ba. Duk abin da ka samu a nan duniya ɗayan biyu ne, ko da rayuwarka ya tafi ya bakka, ko kai ka tafi ka bashi, to me ya amfaninsa? Amma soyayyar manzan Allah, idan ka so shi, da shi za a san ka, da shi za a ma shaida, da shi za ka tafi, da shi za a tashe ka, da shi za ka samu rabauta. Kaga shi ya kamata ka kama. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam naha an hawa duniya, yayi hani ga barin san duniya da kawace kawacenta, wa haqqara amraha, ya wulakantar da lamarin duniya. A duniya sijinul mu'mini wa jannatul kafiri. Duniya ba komai bace ba face kurkuku ce a wajen wanda yake mai imani, aljanna ce da wajen sakewa da jin daɗi ga wanda yake kafiri. Ce wata rana Sayyidina Dan Abi Talibin ya yo shiga ta ƙasaita, amma doki ado, ya hau ya biyo hanya, sai wani kasurgumin kafiri ya tare shi, ya ce kuke cewa annabi ya gaya muku cewa aljanna a duniya kurkuku ce ga wajen wanda yake mumini, aljanna ce ga wanda yake kafiri. Shi sai ya ɗauka ai jin daɗin duniya, daɗin da mutum zai ji a duniya ai a kurkuku yake, aljanna ce ga wanda yake kafiri. Shi kuma kafiri duk wahalar da yake sha a duniya a kama a aljanna yake. Shi bai ɗau wannan fasara ba. Shi ko Sayyidina Ali abin da ya ɗauka kenan. Ce annabin ku ne kuka ce ya ce muku ad-dunya sijinul mu'min wa jannatul kafir? Ce ƙwarai kuwa. Ya ce amma kai wannan adan kake jin yanzu daɗin da kake ji ni ina jin sa. Ya kwatanta da kansa, yake cewa Sayyidina Ali daɗin da yake ji shi yana jin irinsa. Sayyidina Ali ya ce ako ba za ka ji irinsa ba. Ya ce to wannan wahalar da kake cikinta Ai azabar da take jiran ka a lahira sai ka yarda cewa a duniya ai aljanna ma kake kai ashe. Ni ba duk wannan daɗin da nake ji a nan duniya, ai idan na je lahira kuma na shiga aljanna yin ga ashe a kurkuku nake, ba daɗi na ji ba. To saboda haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ha an hawa duniya, ya wofantar, ya yi hani ga barin san duniya, wa qara amraha, ya kuma wofantar da lamarinta.
ووخم مرعاها وألقم تمرها.
Wa wakhama mar'aha, annabi sallallahu alaihi wasallama ya banzatar da makiyayar duniya. Da abin da za ka je ka samo a duniya, to ka yi ƙoƙari ma kaga ka samo shi a tafarkin halal, domin halaluha hisabun wa haramuha iqabu wa mutashabiha bala'un wa balwa. Haram halal a cikinta ka bincike ne ka samo dukiyar ta hanyar da Allah da manzan Allah suka yadda da ita, to sai ya dinga ma lissafi, sai ka yi lissafi a gaban Allah. Ya aka yi daga naira 1 ta zama 2, ya aka yi daga 5 ta zama 10, ya aka yi daga 100 ta zama 500, ya aka yi daga nan ta zama 10,000, ta zama miliyan, ta zama abin da ta zama, ka tara waɗannan dukiyar ya aka yi? Sai ka gaya wa Allah bayani, ba dan bai sani ba kuma dan a kafa ma hujja inda kuskure ka samo ta kuma ka kama kanka da kanka. Haramun kuwa daman kawai musiba ce, iqabu wa mutashabiha bala'un wa balwa. Mutashabihi kuma to bala'i ne a cikinta da tashin hankali da musiba, gashi nan sai dai Allah ya kare mu. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wajen neman ma annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya ƙyale shi, ya bai damu da shi ba, bai wani darajta shi ba. Wa alqama tamraha, ya ji daci. To annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk daɗin duniya wallahi daci ne akan daɗin lahira. Duk daɗin da zaka ji a duniya, to in ka je ka shiga aljanna sai ka manta da ka taɓa jin daɗi a duniya. Kuma aljanna kowa jin daɗi a duniya, a tsoma shi a aljanna daidai da kifta ido a ɗauko shi a ce hal marra bika da imun kaf, da ɗaya rana ka taɓa cin wani abu daɗi? Ce daɗi shi a duniya bai taɓa jin wani abu daɗi ba, bai taɓa jin wani abu daɗi, duk daɗi shi ya fi kowa jin daɗi ba a duniya. Amma da aka kai shi lahira aka tsoma shi aljanna aka fito da shi, daɗin aljanna ya mantar da shi daɗin da ya shi. In ko wuta aka sa shi da ƙifta ido aka ɗauko shi, shin wai ka taɓa shin wani abu na ni'ima na alheri da jin daɗi da iska ta rahama? Ta ce shi wallahi Allah bai taɓa ji ba, bai taɓa ji ba. To ita ce fa duniyar, kuma ita ake rige-rige a kanta. Kowa ya so yake ya canza kaza, ya canza kaza, ya canza kaza, ya canza kaza, a samu kaza da kaza, a yi kaza. To kuma gashi dai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana dan itacenta jin daɗinta wallahi daci ne, ba wani daɗi ake ji ba. Daɗi yana ina? Yana aljanna. Inda zaka gane haka kuma, inda zaka gane haka, duk jin daɗinka da ni'imar da kake ciki da alherin da kake ciki, to da ra'a madinar manzan Allah zaka ji kuma duk daɗin da ka ji a gidanka a ƙasarka ba daɗi sunan shi ba, yanzu ga daɗi. In ka sauka kuma a Madina, to je ka raudar manzan Allah. In ka shiga raudar manzan Allah, wallahi sai ka manta da komai, sai ka manta da komai. In ka zauna lokacin da ake dadewa a cikin rauda, wallahi na taba zama tun asuba har bayan sallar tahajjudi sannan na fito. Wallahi ban ci abinci ba, ban ji kishirwa ba, ban yi komai ba, sai da na fito sai na tuna wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, tsakanin gidana da minbari na dausayi ne daga dausayin gidan aljanna. Sai na tuno wannan hadisin na ce a ashe fa ni da duk a aljanna nake. Sai kuma na tuno hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda dan aljanna ba jin fitsari, ba jin bayan gida, ba jin gajiya, ba jin kishirwa, ba jin yunwa. Sai na ji wallahi duk ban ji wannan abubuwan ba. Amma ina fitowa, wallahi ina fitowa kan kama hanyar tafi gida na ji yunwa nake ji, saboda na fito daga inda abin yake. Saboda haka kaga kenan ashe duk daɗin da zaka ji a duniya wahala ce kuma ɗaci ne akan daɗin da yake jiran ka a lahira in ka bi manzon Allah. In ko baka bi shi ba, baka so shi, baka kaunace shi ba, to duk daɗin da ka ji to musiba ce kuma, musiba ce. Allah ya kare mu. Na'am.
ونابذ أشراء يديرون خمرها.
Wana ba da ushra'an, annabi sallallahu alaihi wasallam ya wofantar da wasu mutane, ya yi watsi da su. Waɗanne mutane ne? Yuriduna khamraha, wanda su babu abin da suka sa a gaba sai jin daɗin duniya.
Jin daɗin duniya, khamraha a nan ba giyarta ba, a jin daɗin duniya shi suka sa a gaba. To annabi ya ce to ba ruwana da ku, wanda yake son duniya to ba ruwana da shi. Kamar yadda wata rana mata ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, Allah ya ma kaza, ya ma kaza, kuma gashi ana cikin wahala, a roki Allah kaza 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 kaza, a samu sauƙi kaza kaza. Suka dai matsa, suka dai matsa, suka dai matsa. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma nabiyyu bi ghairi wahayi la tasarrafu, annabi ne wanda shi duk abin da zai faɗa wahayi ne daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Kai kura kuka wajen Allah, Allah sai ce to ba komai, ka gaya musu in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Ni fa ba duniya ce a gabana ba, amma ku in duniya kuke so fata'alaina, to ku saurara, umatti'ukunna, zan jiya muku daɗi in ba ku duk abin da kuke so, amma fa usarrihukunna sarahan jamila. To za mu rabu kuma mu je a yi ta neman duniya, mu kuma mu zauna a haka. Sai suka ce a kuma ai an yi ba a yi ba kenan, ai muna nan da tare, yadda za a yi dai mu rayu tare, mu mutu tare, mu tashi tare. To kaga ai an tsira kenan ko. Zakat naru uzzahum fa akhmada jamraha. Zakat naru uzzahum, wutar bautar gumakansu ta ruru, fa akhmada jamraha, amma manzon Allah sai ya buce duk wannan garoshin nata. Bayyanar manzon Allah sai ta tafiyar da duk wannan wutar bautar da ake wa Silata da Uzza da Manata da Hubal da wacece da wacece, da mai bautar gunki da mai bautar dutse da mai bautar itace da mai bautar alewa. Don wani ai gunkin ma da yi dabino ne ya daka ya kwaba da kansa ya yi kayansa, kuma shi ne abin bautar sa yake bauta masa. Wanda wata rana har ya ji yunwa ce bara ya cinye, wai in ya je gida ya ƙara yin wani kaji, amma shi ne abin bauta. To amma da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai buce wannan wutar bautar tasu, kawai aka dawo ana bautar Allah, ana bautar su Lata da Uzza, sai aka dawo ana bautar Allahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da zuwan manzon Allah, qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil. Na'am.
سام بأيمان الملائكة.
Wanda mala'iku ne suke tsaya su wasa wa manzan Allah takobinsa dan abu ta yaƙi a cire kawunan waɗanda suke makiya Allah ne, wanda muka kuskure kuma daga mu ne, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Kuma mun faɗa ne gaba ɗaya saboda tsananin soyayyar mu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba mu faɗa ba sai dan mun ji malaman mu sun faɗa, haka suka koya mana, haka suka ce mu faɗa, haka suka yadda mu faɗa ɗin. Saboda haka shi yasa muka iya faɗa, amma ba dan ce wasu da ba za mu iya faɗa ɗin ba. Saboda haka Allah sakawa malaman mu da alkhairi, malam Allah saka masa da alkhairi, Allah ya ja mana kwanansa, Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa daraja da ɗaukaka da matsayi duniya da lahira. Allah cika zuciyarmu da mu da shi da ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wa'anda suka shirya maulidin tun daga farkon zama da ake yi har zuwa yau ila mil qiyamati, Allah saka musu da alkhairi, kuma Allah haɗa mu da mu da su a cikin lada. Asalin wa'anda suka gabata a gidan, Allah jaddada musu rahma, Allah sa aljanna makomarsu, Allah haskaka musu wannan abu da suka kirkira suka tafi suka ban mana. Allah Ubangiji ya sa a mizanin hasana nasu, annabi kuma ya fi mu farin ciki da abin da muka yi. Allah Ubangiji ya faranta mana a cikin rayuwarmu, ya sa mana albarka a cikin rayuwarmu da rayuwar magabatanmu. Allah Ubangiji ya sa albarka a zaman namu, kuma Allah ya karɓe shi, annabi ya fi mu farin ciki da shi. Aqul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.